Wanga tsaya.
Ke tsaya wanga.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Bashi haka nan niya.
Wallahi alhamdulillah ya gida. Kuma ba abin da za a ɗaure.
Allah kuɗin matse mana hannu.
A ake amarya, aure ne fa. Mai wushirya burin ki Allah zai cika miki, tsaya ai genotype.
Hawa da Allah.
A'a, ban yi.
Na riƙe zaɓi.
A'a, me haka?
Ya haƙuri a basiya.
San yadda zan ji ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba wai wannan.
A'a, tsaya ki rufe ido.
Ki sa hannu. In kin sa hannu za a samu matsala fa. Ki tsaya.
Ki tsaya.
Ki tsaye da hannu. Ya haƙuri.
A'a.
Ya haƙuri. Tsaya, tsaya, an gama za a ɗauka. Tsaya a zuƙa.
Tsaya ka ebe masu wanga tsaya.
Ke tsaya wanga.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Bashi haka nan niya.
Ya san ka ƙarshe ne kai. Taso masu da tashi wannan.
Jiya ma sai da aka yi min wallahi.
Zan zo na kusa da ashi na in ce to a kula. Har a fasa min jini da zai.
Jiya ma sai da aka mun ƙarin ruwa. To wai shi genotype din dole sai an yi sa?
Dole. To ai shi ne inda za a tabbatar da lafiyar ka.
Haihuwar me?
Ai kaga saboda
Amma certificate ɗinka yanzu in ka zama AS ta zama AS shi ke na aure ya haramta.
Har ga Allah ina tsoron allura.
Dan matsin da Allah.
Ya haƙuri.
Dan matsin da wancan.
A'a, bari mu matse ma. Ɗan jinin za a ɗauka kaɗan.
Ya hannu haka mana kake.
Ka ebe masu wanga tsaya.
Ke tsaya wanga.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Bashi haka nan niya.
Wallahi alhamdulillah ya gida. Kuma ba abin da za a ɗaure.
Allah kuɗin matse mana hannu.
A'a, ke amarya, aure ne fa. Mai wushirya burin ki Allah zai cika miki, tsaya ai genotype.
Hawa da Allah.
A'a, ban yi.
Na riƙe zaɓi.
A'a, me haka?
Ya haƙuri a basiya.
San yadda zan ji ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba wai wannan.
A'a, tsaya ki rufe ido.
Ki sa hannu. In kin sa hannu za a samu matsala fa. Ki tsaya.
Ki tsaya.
Ki tsaye da hannu. Ya haƙuri.
A'a.
Ya haƙuri. Tsaya, tsaya, an gama za a ɗauka. Tsaya a zuƙa.
Tsaya ka ebe masu wanga tsaya.
Ke tsaya wanga.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Bashi haka nan niya.
Ya san ka ƙarshe ne kai. Taso masu da tashi wannan.
Jiya ma sai da aka yi min wallahi.
Zan zo na kusa da ashi na in ce to a kula. Har a fasa min jini da zai.
Jiya ma sai da aka mun ƙarin ruwa. To wai shi genotype din dole sai an yi sa?
Dole. To ai shi ne inda za a tabbatar da lafiyar ka.
Haihuwar me?
Ai kaga saboda
Amma certificate ɗinka yanzu in ka zama AS ta zama AS shi ke na aure ya haramta.
Har ga Allah ina tsoron allura.
Dan matsin da Allah.
Ya haƙuri.
Dan matsin da wancan.
A'a, bari mu matse ma. Ɗan jinin za a ɗauka kaɗan.
Ya hannu haka mana kake.
To masu sauraro, a yanzu me za ku ce game da wannan abu da ya wakana, inda mutane da yawa fa a yanzu suka sha jinin jikinsu duba da yanayin yanda shi kansa mai wushirya ya shiga? Sai dai jaruman TikTok fa daban-daban wasu da yawa sun cire wannan mummunar ɗabi'a na rungumar matan mutane, inda wasu da yawa suke cewa fa a yanzu wanda ya kamata a cafko shine wato Soja Boy, domin shi ma ya kamata a cafko shi domin ya zo ya girbi abin da ya shuka. Amma sai dai mutane da yawa fa suna ta bayyana cewa shi fa Soja Boy wato akwai 'yan canji a hannunsa, a taƙaice ya fi ƙarfin kamu, kama yadda wasu da suka bayyana cewa abubuwan da yake yi babu wani Bahaushe musulmi da zai aikata shi a cikin Najeriya karankata kaf ya zauna lafiya. Amma Soja Boy, kama yadda mutane da suke bayyana cewa iya fa BF ne kacal ya rage mishi, domin makamanta irin bidiyon da suke yi, idan mutum yana da ƙarfin sha'awa, idan har ya kallaci bidiyonsa, to fa garanti sha'awarsa za ta motsa. Jaruman TikTok daban-daban sun fara shan jinin jikinsu, inda wasu da suka fara goge tsofaffin bidiyoyinsu daga kan shafukansu domin suna jin tsoron abin da zai biyo baya, duba da yadda suka ga cewa mai wushirya fa ya faɗa mummunan tasko, inda wasu da suka bayyana cewa ita daman kaddara tana kan kowa, kuma kaddara ta riga ta riga fata, idan Allah ya riga ya rubuta ma abu ba fiyan da ka iya.
Sai dai ita kuma wannan babbar jarumar TikTok ɗin Murja Ibrahim Kunya, inda ta wallafa wani bidiyo wajen ganin cewa duk da dai bata ɗora shi a shafinta na sada zumunta ba, amma kalaman da ta yi amfani da su wanda wasu da suna ganin cewa ya kamata a binciki ɗabi'unta na kalamanta da kuma bidiyon da ta ɗora shi, ita ma fa a ɗauko wani domin a ɗaura musu aure, domin ita ma ya kamata a ce a ɗaura mata aure tare da ita da wannan jaruma, duk da dai ba sai an kama sunanta ba, duk da dai ita bata ce komai ba, amma ita ma fa mai bakin kiss wasu da yawa sun ce ya kamata a ce ita ma fa an ɗaura musu aure. A yanzu dai akwai list ɗin jarumai na TikTok mata har kimanin guda 11 wanda ita kanta hukumar Hisba tana nan tana zabga bincike a kansu. Haka zalika akwai maza har kimanin guda 18, su ma fa jaruman suna cikin wani hali domin hukumar Hisba tana nan tana zabga bincike a kansu.